In ka duba, Zakar, yau halin da muke ciki, in aka tahi gaba ɗaya kurin yaƙi yaƙi, Faranshi wane ne da sauransu, ƙasa akwai matsala, Zakari. Akwai matsala a ƙasa. Akwai yara ƙanana masu tasowa wanda su ba su san ma yaƙi ake, kuma su hallo rayuwarsu, su yau an waye gari rayuwarsu tana cikin wani hali daban. Zakari, yau in ka huta daga nan akwai inda in ka tafi ka sayi abinci baka iya ci. A kaɗan yaro wanda ba su wuce shekara 7, 8 da kwanoni za su zagaye ka. Ita ma wannan matsala ce. Matsala ce. Wannan mutanen banza masu makamai a hannu da su da mutanen banza waɗanda suke tallafa musu, da mu hallo al'ummar tamu ta ƙasar su ma mutanen banza wanda suke farin ciki da abin da ake mu. Yaƙin ya mu yawa, yaƙin ya hi ƙarfin ita gwamnatin da kanta. Yaƙi ne wanda yake kurin hanya ɗaya ce za mu bi, kuma ita ce mai mahimmanci. Dole wannan abun sai an taya an zamna daban-daban da mutane da cewar mu yi yunƙuri na cewar a'a, kamawa su Cani ba karanta takarda ba ne. Kama ma su Cani da su da Prime Minister, a'a, ba taro ba ne a tribune ko a zo a tara a karanta takarda a taɓa.
A yi kaɗe-kaɗe a yi abin nan.
Wannan zancen banza mu wuce shi. Yaya mutanen da suke son ranmu, mutanen da suke so su kashe mu, mutanen da suka yi talauci ya watsar da mu, ko kuma ma'aikatunmu da makarantunmu su lalace. To nan ba a makaranta babu ilimi. Idan babu ilimi yau ta'addanci ne zai ƙaru mana. To shikenan mu kai me. To amma kuma kan mu mance fa da waɗanda muke yaƙin nan. Kamar da muke faɗi kullum, yaƙi ne mai wahala. Su kuma waɗanda suke da wannan niyya, zancen su bari fa bai taso ba. Yawa. To ku tunda haka ne, kenan shi dai duk ran ɗan adam nake ganin duk guda ne. Kar ya zamana a tattaro hankali kuma gaba ɗaya a maido shi bisa kan hari a Yamai kaɗai. Hari a ko'ina a cikin ƙasanmu, ko'ina, ko birni ko ƙauye, abu ne wanda bai da amfani, tunda al'amari ne na hudda ran mutum haka kawai, wanda bai jiyo bai gani ba, bai da
Ko asarar dukiya.
Ko kuma asara ta dukiya. To kaga nan wurin kala ya zama na gabaki ɗaya a maido hankali gaba ɗaya bisa kan cewar an kawo hari a babban birnin Yamai. Lalle lalle capital ce, ba ɗaya ba take da sauran jihohi, to amma kuma su kansu sauran jihohin da gundumomin da ake irin wannan abin, mu dai fatan mu Ubangiji Allah kawo mu sauƙi cikin al'amari da kuma ɗaukan matakai da lissahi da za a riƙa yi. To amma kuma a nan wurin ya kamata hankali ya aiki, wanda ba su sani ba ma su sani. Shi wannan wani lissahi ne daban waɗanda waɗannan ƙasashe suke da shi, kuma suke amfani da wasu 'yan uwanmu, wasu ma ba 'yan ƙasanmu ba. Tunda a wannan harin da aka kana hilin jirgi, a wanda aka lakashi akwai wanda ba yawancinsu ba ma 'yan Nijar ba ne.
Akwai ba
Akwai wanda aka kama wanda ma bai jin kowane yare na Nijar. To kaga wani bala'i ne, wani lokaci ne muka shigo wanda kamar yadda muke huɗu, wanda tunani da kuma kowa ya shahi kowa. Saboda menene yau tunaninsu sun san yadda ƙasar take, kuma daga cikin 'yan uwan namu wanda suke da mummunan manuhai, ai suna ba su wasu labaru. Yau dai sun yi imani muna da matsalar tattalin arziki wanda kowa ya san da haka, kuma abu ne wanda ya shahi duniya, amma kuma mu duniyar mu ta Nijar muke kallo. Radda kaga yau a cikin ta yadda muke ya kai wurin da albashi kaɗai na fannin mushinan makaranta, ya ga yadda ake kai ruwa rana kahin a kai ita kanta gwamnatin ta samu kuɗin biyan albashin. To in wannan matsalar ta gamu da wannan yaƙin, shi kuma yaƙi kowa san kuɗi ne. Su kuma waɗanda suke aikin nan su kan kansu a matsayinsu na ma'aikata ba su da wata hanya banda wannan aiki, kuma suna da iyalai. Sannan shi kanshi albashi na ƙasa, musamman mu ƙasa ta mu ta Nijar, albashin mutum guda sai ka tar da sama da mutum biyar shida ne a saman albashin.
Sun dogara da wannan albashi.
Yawa, to duka wani yana daga cikin tunanin cewar sun tabbata a yanzu muna da matsala ta tattalin arziki. In suka matsa da hare-haren, kaga ita gwamnati nauyi ya rataya a kanta na cewar da al'umma da dukiyoyinsu da zaman lahiyarsu ya rataya, nauyi ne na bisa kan gwamnati. To kaga babu da ita gwamnati idan ga kuɗin wannan na albashi, ga wannan matsalar tsaron, kaga ɗauko su za a yi a zuba cikin wannan A tunkari matsalar tsaro.
A tunkari waccan matsala ta tsaro.
To kaga a nan ma hallau Tsugunni ba ta kau ba, kamar an sai da kare ne an so buri. To su kuma ma'aikatan su kaga su ma albashinsu za su tambaya hatta kai a riƙa yaje-yajen ayyuka. To kaga wannan duka ci baya ne a cikin kowace irin ƙasa, duka yana daga cikin lissafin su. To amma abin da za mu tambaye kanmu, su dan me suke wannan?
Shine ayat tambaya ai.
Yawa, suna yi ne saboda ƙasar su.
Su masu masu ɗaukar nauyinsu.
Su waɗanda Wanda suke ɗaukar nauyin ta'addancin suna yin shi ne saboda ƙasar su, wanda a jiya aka nuna cewa ba mu da komi, yau ta tabbata cewar mu muke da abin da suke gina ƙasar su ko. To tunda suna yin saboda ƙasar su, kuma saboda a'a, idan mu muka yi gaba su tattalin arzikin su ƙasa zai yi, mu kuma muka yi gaba mu za mu huta daga cikin wani yanayi. To ina kuma zance da aka riƙa yi na cewar a'a, mu ne ƙarshen talauci ma a duniya, kuma aka yarda alhali
Aka yi ta tallata wannan abu.
Aka riƙa ta tallata mu tun daga kakanninmu zuwa iyayenmu cewar a'a, mu ne ƙarshe, mu ne talauci.
Wani abu sai a ce Nijar ita ce.
To kuma yau sai ake neman kuma a hallakar da mu saboda kayan mu. To kaga wannan zance ne wanda ya kamata kowane ɗan ƙasa mu aje hankalinmu mu kalla dan me ake mu wannan abun. Suna mu ne saboda tattalin arzikin ƙasar su, suna da buƙatu a cikin ƙasar mu. To kaga lokaci yayi kenan na cewar mu kuma mu me za mu yi mu ma saboda ƙasar mu. Ka gani? To idan aka ce a haka za a ta yi nan, ana tunanin ko hari a yi mai, ana zancen na mai, sai ka ji kuma an yi a wani wuri. To aka maido hankali gaba ɗaya na cewa a'a, dan mi hari a yi mai yo, kuma dan mi hari a Difa, ko kuma dan mi hari a Bani Bango, dan mi a Tilaberi, dan mi a yankin Doso. Mu a wurin mu dan Nijar da ne, kuma Nijar duk guda ce. Duka wannan zance ta turo shi za mu yi mu aje shi. Akwai wasu abubuwa waɗanda ake su ma a rihe su, lokacin su ya wuce, kamar a zo a tattaru ko a riƙa a ana su cin ɗin CNSP da sauransu. Wannan duk ba shi ba ne zance. Zance wanda ke akwai zancen goyon baya, su soji su cani sun san an goya musu baya kowane ɓangare, addu'o'i an yi wannan masihu kuma ga yadda suke badawa. To kenan menene abin yi kuma da suwa za a yi? Kaji inda zancen yake, saboda matsalar mu ta Nijar a kullum akwai mutanen da kawai a baki ne, ba a aikace ba ne. A yanzu kuma duk wani wanda yake son Nijar, in dai a baki ne, to a gaskiya tattara shi a watsar da shi yayi, ko da a cikin gwamnatin yake. Sannan duk mutumin da zai kawo wani zance hallau ko a'a ya rubuta ta takarda ko ne ya tara mutane ya hudo sanarwa, shi kenan ya koma ya a taba a wuce, ko kuma a'a yayi, ko kuma yana akwai inda zai amso kuɗin ya karanta takardai. Wannan aikin banza ne, ba lokacin ba ne. Kashe mu ake, yaƙi muke. Wannan yaƙi da muke, su wanda suke yakan mu yau, su abu da aka ƙara ma wannan yaƙin ƙarfi bisa abu biyu ne. Jiya mun ce su ne suna nan ana kashe mu, hakore su. In muka zama na lafiya, kaman abin da muka faɗi ya tabbata. Ko na biyu, abin da suke samu a cikin ƙasanmu, wanda jiya aka cewa ba kun yi ba ne su ɗauka kyauta, yau ƙirarar duniya ta gano, mu ma mun gano cewa yau dukiya ne. Tunda harin da aka kai na a ƙona wannan uranium ne, uranium ne ake so a toya, wanda jiya aka ce kayan banza ne. To lokaci yayi, walau mu, walau su masu mulkin, walau duk wani mutum da ka sani, lokacin karanta takardar banza ya isa, bai da amfani, ya isa. Wayannan mutane kashe mu suke, kashe mu yan uwa suke, haram mu ake, kuma yaƙi ne muke da wanda su makami ba su ake, mu su yi muke. To ya kai wurin da idan har da gaske ne cewar su Cani akwai masu goya musu baya tsakaninsu da Allah da Annabi, kuma akwai masu goya musu baya saboda ci gaban kasai, to wannan karance karancen takardar na banza bai taso ba. Dole kawai a yi yunkuri na cewar a tar da jama'a wuraren da suke, mu komo mu tashi bisa kan abu biyu zuwa uku wanda su ne katkat za mu yi da cewar mu ma gurin mu ƙasanmu, masu yaƙi su yaƙi, mu kuma ga yaƙin da muka sa a gaba. Saboda in ka duba, Zakar, yau halin da muke ciki, in aka tahi gaba ɗaya kurin yaƙi yaƙi, horon shi wane ne da sauransu, ƙasa akwai matsala, Zakari, akwai matsala a ƙasa.
Akwai yara ƙanana masu tasowa wanda su ba san ma yaƙi ake, kuma su hallo rayuwarsu, su yau an waye gari rayuwarsu tana cikin wani hali daban. Zakari, yau in ka huta daga nan akwai inda in ka tafi ka sayi abinci baka iya ci. A kaɗan yaro wanda ba su wuce shekara 7, 8 da kwanoni za su zagaye ka. Ita ma wannan matsala ce, matsala ce. Wannan mutanen banza masu makamai a hannu da su da mutanen banza waɗanda suke tallafa musu, da mu hallo al'umma tamu ta ƙasar, su ma mutanen banza wanda suke farin ciki da abin da ake mu. Yaƙin ya mu yawa, yaƙin ya yi ƙarfin ita gwamnatin da kanta. Yaƙi ne wanda yake kurin hanya ɗaya ce za mu bi, kuma ita ce mai mahimmanci. Dole wannan abin sai an taya an zamna daban-daban da mutane da cewar mu yi yunƙuri na cewar a'a, kamawa su Cani ba karanta takarda ba ne. Kama ma su Cani da su da prime minister, a'a, ba taro ba ne a tribune ko a zo a tara a karanta takarda a taɓa.
A yi kaɗe-kaɗe a yaban nan.
Wannan zancen banza mu wuce shi. Yaya mutanen da suke son ranmu, mutanen da suke so su kashe, mutanen da suka yi talauci ya watsar da mu, ko kuma ma'aikatunmu da makarantunmu su lalace? To nan ma a makaranta babu ilimi. Idan babu ilimi yau ta'addanci ne zai ƙaru mana. To shikenan mu kai me abin yi? Jama'a, ku zo mu kafa kwamiti na tunani. Allah da ya yi mu ba dabbobi, bambancin mu da mutum da dabba lissahi. Lokaci ya na mu yi lissahi, kai mu ma wai menene abin yi, mu rungumi abin ɗaya. In duniya suke so mu bari, to mu barta da mu da su.
A yi mutuwar kasko.
Gaba ɗaya, eh. Haka ne. An zo wannan wurin, bai yayi zancen bai ya isa kana. Zance ya isa kana, wani kaɗe kaɗen banza, wani déclaration, wani gwamnan jiha, ka tafi daji da kai da mutane za ku tara ku fara mu ganka da diga kana tara wuri, za ku yi matarar ruwa da kai da jama'a. Ba ka tara wa mutane a tribune ba kawai a karanta takarda shikenan ka shiga mota mai sanyi ka tafi baranka ka zamna da jiniya. Wannan aikin banza ne, ba shi ne muke so. Saboda kai ana tare ka nan ana kashe mutane. Ka tara mutane ku tafi ku nemi diga da helo ku fara sare ƙasa ku tare ruwa inda mutane za su sa abin da za su ci. Inda babu ruwa a cikin jihar ka, in akwai al'umma ka zamana ka waye ma matasa kai, ku yi dam da hannu wanda za a shibka abin da za a ci. Kan wanda ya ƙara tattara mu wani mutane a karanta mu takardar maza a taɓa mu bai yayuwa, wannan zancen bai taso ba, saboda su ana tare su ba a halbe su, nan ana halba mutane, gwamnati tana rigima da ma'aikata, mushinan lakwal shikenan sai a riƙa mun taro ana karanta mu takardu ana wani taɓin banza, ya isa kana.
Akwai wani abu ko mai muhimmanci shine sarakunan gargajiya shekaran jiya su ma sun fitar da sanarwa, wanda a cikin sanarwar sun yi kira ga a mai da ƙarfi wajen abin da shafi muhimmancin zaman lafiya da kuma haɗin kai na 'yan ƙasa. Ya kake ganin fitowa ta sarakunan gargajiya waɗanda ake ganin su ne mafi kusanci da al'umma?
Yau ba girma ba arziki ne. Duka tsarin iri guda ne. Duka tsarin iri ɗaya ne. Da ake addu'o'in da farko, ai da sarakuna da malamai ake da sauran al'umma ko. Ya su ma sun ganin cewar a'a, tahiyar in aka taya haka, to sai dai duka matsalar inda take, duka nauyin sai a zo a tattara shi bisa kan gwamnati. Ba gwamnati tana da wakilai a jihohi, wannan wakilan su ya kamata a matsi. In mutum bai iya ya bari, gwamnan jiha ne kai, in baka iya kai murabus ka tai ka ba mu wuri a kawo ni. Ade ne kai, to mu al'umma ga abin da muke so, ga inda muke so har kai mu je mu yi aikin da zai kawo mu ci gaba. Baka iya, ka tai ka ba mu wuri. Révolution aka ce. Zakar da mun yi échoué daga wani abin ba mu da ƙasa fa. Wannan niyyar da aka sa a gaba da an samu kuskure a kanta, shikenan ba mu da ƙasa. Wannan mutanen in suka komo cikin ƙasar nan ba zanga-zanga ba, in ma mi zami ba barin ba za su yi ba. Kuma wannan ƙasashen uku da ake magana wani AES, mun yi su muhimmanci a wurin wa'annan Turawa.
Niger.
Eh, da muka rufe sararin samaniyan mu, Horon ta soke jirgi 12 ta hana su ya tashi. Ingila, tsakanin Ingila Najeriya kuɗin jirgi naira miliyan kusan guda ya ƙaru.
Kusan linka linkin.
Aikin haji kuɗi ƙaruwa ya yi daga Najeriya zuwa Saudiya, sai da aka dakata, sai da aka sasanta muka buɗe. Muhimmancin mu za a kalla. Kuma muke da ƙasa mai hwaɗi wadda tsaronta ko ba yake matsala ne. Kamar yadda na gaya masu sarakuna ba takarda za su karanta ba su ya shiga ɗaki, ko kuma sun zo sun karanta takarda, Cani ne suka gaya wa su ma da su ciki, su ma tete sarauta tasu ba yi ba za ta yi. Da gudu mutumin zai fita daga cikin gidan shi. Ba ga sarakunan can ma ana sace su a Najeriya, wasu sun gudu. A nan ma akwai sarkin da ai bai isa bai je garin su, mun sani yana nan, bai isa ban ya je Lakura za su kashe shi, mun sani sarai. Matsala ce su ma suka gani. Akwai mota, mota wace iri ba sanarwa ba za su yi shikenan su koma ɗaki ya sa babbar riga, Ana suna tari ana waɓasa, ba shi ba ne. Su ma wannan sarauta sun gudu za su yi masu bartan haka ta yi a haka. Ba zancen Cani ba ne, zance ne namu na mu duka. A wannan zancen ba sarki ko malam ko wani shugaban ƙasa ko wani firaminista, a zance ne namu na mu duka. Matsala ce mun tabbata a yau da gobe tana zuwa tana zawa, ba mamaki sai da ƙasa ai za a yi mulki. Ko in kuma sarki ne kai he da garin za ka yi sarauta ai ba. To kenan tun da har su ma sun hango haka, ai wuta ce, wuta kaikai ce a hankali take cigo. To tun da sun hango, su ma su buɗe hanya tun daga barima, ai akwai barimai a ƙarƙashin su, a zamna a fara tunani, a fara tunanin makoma. Idan muka ce akwai 'yan ta'adda a daji masu bindigogi, a nan muna da ɗimbin matasa wanda ba sa komi, wasu a kaso, wasu ga su nan suna warce, wasu kuma ƙanana ga su nan su ma suna tasowa wanda su ma ba a ɗora su ba a hanya wadda take da muhimmanci. Yo me makoma? Ina magana sarauta ko mulki a nan? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Da suke cewa a zauna lahiya, zaman lahiya ba da baki ba ne. Mai yunwa baka bashi magana. Kuma mutumin da a'a matashi ne gashi da ƙarfi, bai da komai, bai ci ba, a gidansu babu, shi bai da wanda zai bashi. Yo wani irin zance za ka mai na a zamana lahiya? A zo a zamana a ga menene ya kamata, menene ina ya kamata, ita ina za a tunkari wani abun. Kuma wurin tunkari shi a babu zancen yaro ko babba ko mai mulki, a magana ƙasa ake, magana ƙasa ake hakai. In muka tsara abin yana da muhimmanci. In muka gwada ma kai gwamna, to tashi mu tai. Ka ƙara mu yawo da jiniya muna kana ana tsaya kana wuce, a tashi mu tai mu yi aiki kawai. Tashi mu tayi haka za mu yi wannan aikin. Do da shi ne ake huta daga cikin yanayin da ake ciki. Amma ba ku zo ba shikenan a tattare a kurin a karanta takarda shikenan ku koma cikin buro shikenan. Bai yayi. Ƙasa ake ma zancen ya wuce zancen a'a Cani ko prime minister. Magana ƙasa ake, kowane ɗan ƙasa kurin mu dunkule wuri guda, mu hudo hanya guda inda mu da su za mu bar duniya. To in kuma masu yaƙin suna yaƙi, mu ko muna yaƙi abin da ya shahi talauci da yunwa ta kowane hali sai mun girka ƙasarmu. Ai wannan kamar yawo da hankali, so suke hankalin mu ya koma can. Shikenan nan 'ya'yanmu sun taso ba su da yi karatu da sauransu, 'yan makaranta mushina suna yajin aiki, nan ana yaƙi, nan ana, shikenan a tayi a haka. Kuma nan wasu su zo su taru kurin a karanta takarda a watse. Ina ne za mu haka? Ba inda za mu haka. Kuma waɗanda kuma suke jiran a'a ƙasar ta lalace, su da ma haka ɗin suke so. Wannan rashin albashin akwai wanda suke hurin ciki ba. A su Cani sun kai sun kasa albashi. Yo shirme ne. Idan shugaba ya kasa, ƙasa ce ta kasa, ƙasa ce za ta shiga cikin matsala.
Shugaba shi ka kera kuɗin ba.
Yau nasarar su Cani nasarar mu ce. Idan suka yi nasara, to kenan Nijar ta fita daga cikin halin da take ciki. Ko idan kuma suka shiga matsala, to tamu ta hi tasuwa. Tun da yanzu suwa ake warce ma kuɗi a tsaye, suwa ake warce ma saƙon. Yanzu ɓarawo zai iya shiga gidan Cani ko zai iya warce ma Cani wani abu? Yo kahin a je gare su mu mun karewa. To kenan shi kama ma shugaba ya ci nasara alheri ne ga ƙasa, kuma shi ne cin nasara ga ƙasai. Kama ma masu mulki cewar a'a a kama musu saboda su ci galaba bisa kan gurin da aka sa a gaba na ƙasa, yi ma kai ne. Ai shi sa ni ce maka a yanzu aikin ya wuce zancen a zo a karanta takarda. Shawara za mu yi, in unguwa ce shawara za mu yi, in ƙauye ne shawara za mu yi, ga abin da muka gani wannan abin shine mai kyau, to ya kamata a yi. Tashi za mu yi mu je mu yi. To muna da ADA, to shi ma ku je ku hudo shi ya gaya mu ranar da zai zo. In ƙasa ce za mu dole ko ya bar adan. Haka ne revolution aka ce, ba sani ba sabo, ba wani sassabci ga kowa. Jagoranci baka iya bari, tai ka ba mu wuri, ina mai iya zo ka ɗauka mu tai. Nan ne aka zo, sai an zo daga nan sai a tayi an ya ta wannan, sai an fito ta wannan hanya. Amma ba wannan zancen mu da ake shikenan kawai, wani ya zo ko farar hula ko wani abu, an yi hari ko a hutu, a hutu a tayar mutane da bindiga. Shikenan kai ka huto daga bar, ka huto daga gidan giya, ka zo ka yi tsaye ka ce mu huto, mu huto gidan wa, mu huto mu tai ina kuna da gari. Maimakon a huto ka je ka hudo mutanen garinku, ku je ku duba wani daji ku gyara, wanda za ku sa wani abu wanda zai amfani gari. Ba ku zo ba nan shikenan kullum a riƙa karanta takardun banza, shikenan a ce kuma shi ne wai ko san gwamnati ko kuma wani refondation, ƙarya ce, banza ne bai yi. Ko a sake niyya ta gari kuma da zuwa da mutanen kirki wanda da gaske suke, ba a baki ba ne. Nan ne muka zo.
Babban matsala da ake ciki tun juyin mulki kawo yanzu shine dai Raba gari da Faransa da kuma waɗansu ƙungiyoyi na ƙasashen na yamma. Zancen uranium kusan nake gani shine batu mafi girma a cikin wannan tahiya. Akan haka ne ma ministan shari'a ya jagoranci wato ƙaddamar da ayyukan wani kwamiti da aka kafa da zai bibiye wannan matsala na shari'ar da ke shirin shiga tsakanin hukumomin Nijar da kamfanin uranium na ƙasar Faransa. Da uranium ɗin an san da na ƙasar Faransa ne, babu wani kamfani kuma a Faransa da za a ce. Ya kake fassara wannan al'amarin wanda tana zancen kai a gaban shari'a, kuma ita Faransa ɗin ta ƙi saki, amma take ikirarin cewa Nijar ta sace mata ton 1000 na uranium, alhali ita wajen kusan shekara 60 tana haƙo wannan ton ɗin, Nijar ba ta ƙorafi a kai ba?
Yau abin da nake so in gane nan, shi wannan kwamiti, ita shari'ar nan a wata ƙasa ne za a je a yi. Daga nan kwamitin jirgi zai hau ya tahi.
Su za su wakilci Nijar.
Su wakilci Nijar a je a zo. Yo, a fara ta yaushe, a ƙare ta yaushe?
A dai fara dai, ba a san lokacin ƙare ta ba.
To ka ganin shi ma wani aiki ne daban. An sa kwamiti kuma shi ma ya riƙa hawan, a riƙa zuwa a jirgi, su kwanta a otal, a yi shari'a su komo, a ɗaga shari'a hallo za a yi hallo su koma. Na ma wasu kuɗi za mu riƙa ɓatawa. Ni babban abin da ya ɗarme mini kai, an ɗauko uranium ana zance yana na aji. Me matsalar ta sa ba a saida shi ba? Kayan saida ne, me yasa ba a saida shi? Wasu dokoki ne ke akwai na ba mu isa ba mu saida? To, ko kuma a'a, menene illa, me yasa an rasa masu saye ne? Ko kuwa wanda za su sayan tsoron ita ƙasar Faranshin suke? Ni wannan shine ya ɗarme mun kai, ba wai zancen wata shari'a ba. Shari'a a wannan duniyar ta yanzu, musamman shari'a da Yahudawa, mu musulmi muna iya samun rinjaye, amma ba zancen wasa ba ne ba. Kafin a yi zancen shari'a, ni yanzu abin da nake tambayar kaina, me dalilin aje shi a nan? Abu ne na saida, muna da buƙatar kuɗi. Ya aka yi ba a saida shi ba? Me ya hana a saida shi? Dokoki ke akwai na ba a sayen shi? Dokokin a wace ƙasa da wace ƙasa ne? Tunda yau wannan duniyar da muka shigo tasu ta Yahuda, shi dai uranium ɗin na yau ko barin mu aka yi da shi mu sai dai ya lalace. Tunda mu ba mu da abin da za a sarrafa shi. Su ƙasashen saura waɗanda suke, to su kuma haka a nan wurin inda babban sharri yake, bakin su ɗaya su wannan ƙasashen. Tunda Faransa cikin ƙungiyar Turai take ko? Ya yi bakin su guda. To mu kuma nan ai bambancin mu na ƙasashen Afirka da ya zama to ba bakin mu guda ba. Daga ƙasa da wani shugaban ƙasa Afirka ake haɗa kai a lalata wata ƙasa ko a wargaza wata gwamnati. To ka ganin wurin shine bambancin mu da sauran ƙasashe.
Amma
ni uranium ba zancen shari'ar shi ba nake. Shari'a ba shari'a ba, an cuce mu. Kowa ya sani. Tunanin mu ka a sake cutar mu ko a nan ne muke. Wannan uranium dalilin da yasa ba a saida shi ba, su suka sani, mu ba mu sani ba. Wasu dokoki ne suka tsaida ko kuwa shari'a ce da muke yi ta hana a saya. Duka wannan shari ne. Shari ne irin nasu na ƙasashen Turai. Shi yasa na ce ma zancen sai ya zamanto su suna yi, mu muna yi. Su ga tsarin su, ga tsarin su, ga niyyar su. To bambancin su da mu da su kuma, su duk abin da za ka suna yi, suna yi ne saboda ƙasar su kuma saboda al'ummar ƙasar su.
Kuma suna kama wasu ƙasa.
Ko kuma wata ƙasa in ta shiga matsala suna kama mata. To mu kuma bambancin mu nan wurin, ko da mu a cikin ƙasar tamu, a'a, in gwagwarmaya za a yi ko yaƙin za a yi, shi wani kawai tunanin shi baya farawa sai ya ga me zai samu. Ko kuma a gwagwarmaya ce zai yi da in ba a bashi wani abu, in ba a bashi ba ya fasa. To kaga shi yasa ake ƙwaran mu. To amma da yake haka din, an fara haka din, dole mutane sun ga uwar bari. Kamar yanzu nan ai hari ne aka yi a nan babban birni Yamai ko kowa ya firgita. Me yasa? Saboda yawancin waɗanda suke kwance, suke ganin hankalinsu a kwance, sun ba su da matsala. Ana yin ta a ƙauyuka ba ta dame su ba, an yi a nan ko.
Ana faɗi sai suka ga suna
Kenan yawa, to abu ne ake a wani wuri sai zan ka ko ɗakin ka. To dole ko ka tashi nan ne muka zo Zakari. Zancen duka ƙasar ta koma kurin sai kowa da kowa koma daidai, kuma sai kowa da kowa koma duk guda. Sai an koma duk guda. Sarki ne kai, abin da za mu tsara yana da kyau, to da kai fa za mu yi shi. Gwamna ne kai, kaga abin da muka tsara yana da kyau, to da kai za mu yi. Kowa sai ya zamanto kowa duk guda ne. Kamar yadda aka tashi lokacin da aka ce a tashi maza maza a kawo goyon baya sojojin Faranshi, har 'yan Nijar na waje suka riƙa kawo gudunmawa ko? To yanzu ma irin wannan tsarin shine za a yi. Sai lokacin da muke ai kullum sojojin kahin akan suna da muƙamin ai da su ake duk taron da ake zuwa suke ko? To yadda suke zuwa wannan taron, to haka zalika za mu fara tsara ayyuka in suna da kyau za to yanan za mu gane a'a Akwai zance ne ake koko da gaskiya? Don rubutun banza ne ake ko kuma karatun banza ne ake, wasu ne ake su kwana tsaye, wasu su yi barci ba, wannan ba zai yiwu ba. Yadda muke barci da ido ɗaya, su ma lokaci ya su yi barci da ido ɗaya. Shine kamar da suke zance wannan mobilisation générale ɗin, ko kuma a'a, lokaci ya kowa ya zama soji. To shikenan, soji ne mu, mu yaƙi za mu yi na yaƙi da talauci.